Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da buƙatar kamfanin mai na ƙasa NNPC ya aike masa na dawo da biyan tallafin man fetur. Jaridar The Cable ta rawaito cewa NNPCL ya nemi Tinubu ya sahale biyan riba da ya samu ta 2023 a matsayin tallafin mai a maimakon ya saka kuɗin a asusun gwamnatin tarayya. Rahoton da The Cable ta wallafa a yau Litinin, Tinubu ya ba da umarnin ne bayan NNPCL ya nuna cewa ya ƙarar da duk wasu hanyoyin da zai bi ya ringa samar da daidaito a farashin mai a ƙasar. Saboda haka Tinubu ya ba NNPC umarnin amfani da harajoji da riba da sauran kuɗaɗe da ya samu wajen biyan tallafin mai maimakon asusun gwamnati, in ji rahoton.